One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ka kashe mahaifina, yanzu ni za ka kashe, sannan ka ci gaba da zama da mahaifiyata? Kawu ya yi murmushi ya ce, "It is unfair ko? To amma ya za kai? Wannan ita ce ƙaddararka. Abbas na kashe shi ne saboda ya ƙwace komai da nake so a rayuwa. Kai kuma zan kashe ka ne saboda kana neman raba ni da abin da ya zama mallaki na." Asharaf zai sake magana kawu ya ce, "Ka je kai, lokacin ka yayi, mu ba yanzu ba." Yana kaiwa nan ya kashe wayar. Dariya ya ƙara yi sannan ya fito daga ɓangarensa ya goge last call ɗin da ya yi. Ya kai ma Little ya ce, "Little, wayar Nafin ma shiru, na kasa samun su su dukansu." Little ta ce, "In sun kira zan kawo maka Abba." Ya ce, "Yawwa my little." Sannan ya yi gaba abinsa. Asharaf kan suna gama waya da kawu ya kalli wayarsa sannan ya yi wani murmushi tare da kiran Kebi ya ce, "Ku yi sauri." Dan Kebi ya amsa da to. Asharaf nan ya shiga tuno abin da ya faru. A safiyar yau ne ya samu Little da kansa har ɓangaren su. Ya kalle ta ya ce, "Duk sanda kawu ya ce ki bashi wayarki, kar ki yi musu, ki miƙa mai, sannan kar ki tambaye shi me zai yi da shi." Ta amsa da to. Sannan ya fito ya tafi shi da ɗan Liti suka yi gidan Salim. A hanya ya kalli ɗan Liti ya ce, "Mutumin, na san baka da tsoro, sai dai abin da nake shirin yi har lafiyan mu zai taɓa." Ɗan Liti ya ce, "Kar ka damu yallaɓai, ai ko menene in dai har ba saɓa wa shari'a ba, to ba zan taɓa yin musu ba, bare kuma in ƙi." Bayan sun ga wannan saƙon Asharaf ya mai murmushi kafin ya miƙa mai. Dama Kebi ya san komai. Murmushi ya sake yi ya ce, "Abin da nake so ka taimaken ka yi cikin gaggawa Alhaji Mansur. Dama burina shine ka yi nufin kashe ni, wanda hakan zai kai mu gun 'yan sanda, daga nan kuma komai zai fara fitowa dalla-dalla." Zafin wutan ne ya fara damunsa, gashi har ya fara shigowa ciki. Tari ya shiga yi don hayaƙi sai shiga mai hanci yake yi, duk ya dame shi. Tari yake yi sosai wanda hakan ya kai shi ga suma. Da ƙyar su Kebi suka isa suka ɓalla ƙofa, nan suka ciro shi aka yi asibiti da shi. 'Yan kwana-kwana dama an riga an kira su. Ɗan Liti kam ana sa mai ruwa a hanya ya farka, sai dai gefen kansa yana ta jini. Sun isa asibiti da sauri aka yi emergency da su. Ɗan Liti aka mai ɗinki, shi kuma Asharaf har drip aka sa masa. Nan Kebi ya kira shugaban su na gun aiki ya sanar da shi ga report nan an kawo musu domin an yi attempting ɗin kashe wani. Nan shugaban ya ce zai turo team ɗinsu su ɗau case ɗin. Bayan Asharaf ya farfaɗo, 'yan sanda suka zagaye shi aka fara mai tambayoyi. Hankalinsa kwance yake amsa musu. Nan ya sanar da su akan saƙo ƙanwarsa ta mai, ya nuna musu saƙon. Nan suka buƙaci a nuna musu ƙanwar, ya sanar da su tana gida. Kebi ya ja su suka tafi gidan. A ɓangaren kawu kam, tunda waɗanda ya sa aiki suka sanar da shi cewa 'yan sanda sun zo, hankalinsa ya yi ƙwaloluwa gun tashi. Ya kasa zaune, ya kasa tsaye, tsoro da fargaba duk sun dame shi. 'Yan sanda sun shigo, nan suka tsaya daga waje suka umarci a kira Little. Ba a daɗe ba sai ga ta nan, tsoro duk ya kama ta. Me zai sa 'yan sanda su neme ta? Bayan ta iso, ogan cikinsu ya kalle ta, fuskan nan a haɗe, riƙe da littafi, ya ce, "Ke kika tura ma yayanki sako akan kina son ganin sa?" Cikin mamaki ta ce, "A'a." Ya ce, "Ina wayarki?" Hankalinta a kwance ta miƙa mai. Ya duba wayar, babu saƙon. Ya kalle ta ya ce, "Ki tuna sosai, ina kika ajiye wayarki, ko kuma wa kika ba mawa?" Ta ce, "Ni ban ajiye ta a ko ina ba, mahaifina dai ya amshi wayar ɗazu." Kallon juna suka yi, ce, "Mahaifin naki yana nan?" Ta ce, "I." Ya ce, "Kira mana shi." Nan ta tafi ɓangaren Abba, yana zaune duk hankalinsa a tashe. Ya ji kwankwasa ƙofa, hankalinsa ya ƙara tashi, ya buɗe ƙofar. Little ta kalle shi ta ce, "Abba, ana neman ka." Ya ce, "Su waye?" Ta ce, "'Yan sanda ne, ni kaina ban san me ke faruwa ba." Cikin tashin hankali ya ce, "Me kika ce musu?" Ta ce, "Tambaya ta suka yi a ina na ajiye wayata, kowa na ba, shine na ce kai na ba mu kawai." Hankalin kawu ya ƙara tashi sosai, cikin faɗa ya kalle ta ya ce, "Baki da hankali ne? Me yasa kika ce ni kika ba mu wayanki? Ko ke ma kin haɗa baki da yayanki ne?" Cikin mamaki ta ce, "Me ya faru?" Ture ta ya wuce cikin takaici, yana tunanin me zai ce. In ya gudu kuma tabbas ya san za su yi zargin wani abu. Fitowa ya yi ya isa gunsu tare da miƙa musu hannu alamar gaisawa. Bayan sun gaisa, wannan ofisa ɗin na ɗazu ya kalli Mansur ya ce, "Bincike muka zo yi." Mansur ya kalle shi, ofisa ya ce, "Kai ne ka amshi wayar ‘yarka, wato Maryam, ɗazu?" Kawu ya danne tsoro ya ce, "Ni ne, amma menene dan uba ya amshi wayar ‘yarsa?"
Ofisa ya ƙura mai ido kafin ya ce, "Kai ne ka tura ma Asharaf saƙo ta waya?" Kawu ya yi alamar mamaki ya ce, "Ban gane in tura ma Asharaf saƙo ba. Akan me zan yi hakan?" Ofisa ya ce, "Za ka biyo mu ofis da kai da 'yarka don tsananta bincike." Kawu zai yi magana, ofisa ɗin ya ce, "In har kana son kar a zarge ka kenan, in kuma har da abin da kake son ɓoyewa to." Kawu ya ce, "Mu je, bari na canza kaya." In ya koma ɓangaren sa ya canza kaya cikin tsananin firgici. Tsoro ne fal a cikin zuciyarsa. Nan suka taho da Little suka shiga mota suka bi su a baya. Asharaf kam ya ware, sai dai ya ƙi yarda a sallame shi. Sun haɗa baki da likitan akan ya ce har yanzu ba shi da lafiya. Su Little zaune a station duk ta yi tsuru-tsuru. Shi kansa ofisa ɗin ya san ba ita ba ce, dan dai ya zama dole ne a yi tambayar nan da ita. Wayar ta ta karɓa ta kira Habib. Ta daɗe tana ringing kafin ya ɗaga. Ta ce, "Yaya, kana ina?" Ya ce, "Ina gida, ya akai?" Ta ce, "Don Allah ka zo, ina police station, tsoro nake ji." Miƙewa ya yi daga kwanciya da yake cikin rikicewa ya ce, "Ban gane ba, me kike yi a wajen?" Alama aka mata akan ta miƙo wayar. Hakan ya sa ta yi saurin bayarwa. Kankace me sai ga Habib ya danno mota a guje da gudu ya shigo cikin station ɗin. Sam bai kula da kawo ba. Gunta ya nufa da saurin sa ya riƙe hannayenta ya ce, "Little, are you alright?" Sai ta girgiza kai, sai hawaye kawai suka zubo mata. Ta ce, "Yaya, ka kira yaya Asharaf ka ji ko yana lafiya, na ji an ce yana asibiti." Cikin mamaki ya ce, "Asibiti kuma?" Kai ta ɗaga mai zai yi magana suka haɗa ido da kawu. Wani irin kallo ya mai cikin takaici, bai san sanda ya ce, "Ka gama lalata rayuwar wasu, yanzu ta yarka kake son lalatawa?" Cikin mamaki Little ta kalle shi, kawu ma kallon mamaki ya masa. Habib ya ɗauke kai sannan ya matsa gun ofisa don jin abin da ke faruwa. Sosai ofisa ya mai bayani, ran Habib ya ɓaci. Cikin faɗa ya ce, "Ai ba sai kun yi wani bincike akan wannan baiwar Allah ba. Ta yaya ma yarinya ƙarama za ta yi tunanin yin haka? Sannan yayanta ne fa, ubansu ɗaya, banda ma yanda suke tsananin son junansu, shi kuma wancan mahaifinta ne, sai dai shi ne." Little cikin mamaki ta kalli Habib ta ce, "Yaya, ya za ka ce Abba ne? Mai zai sa Abba ya cutar da yaya?" Habib bai amsa mata ba, ya kalli ofisa. Kawu kam ya ma rasa mai zai ce. A ransa ya ce, "Like father like son." Dukkansu sai zuciya, ba su iya controlling ɗin fushinsu ba sam. Sai yamma wanda ya je bincike ya dawo ɗauke da doguwar takarda, duk abin da ya faru a wayar ta ne, da wanda aka kira, da time ɗin kiran, da kuma texts ɗin. Kawu kam yana zaune ne kawai. Bayan an kawo ne aka ga tabbas an kira Ashraf, bayan kuma texts da aka masa. Mamaki ya kama Little, duk da yaya ne ya ce ta ba abbanta wayarta in ya tambaye ta, bata kawo komai a ranta ba. Ofisa ya kalli Little ya ce, "Me za ki iya cewa game da saƙo da kuma waya da aka yi a layinki?" Abbanta ta kalla sannan ta daure ta ce, "Ni dai wallahi ban kira yaya ba." Ofisa ya ce, "Mahaifinki fa?" Ta ce, "Shi ma na san bai kira yaya ba, saboda me zai sa ya kira yaya a wayata bayan ga wayarsa? In ma ya kira wani to sai dai in Nafisa ya kira." Ofisa ya murmushi ya ce, "Haka ne abin da kika faɗa. Me zai sa ya kira yayanki a wayarki bayan ga tasa?" Wannan ita ce kalma ta farko da take buƙatar bincike. Kawu kam gabansa ya kai ƙwaloluwa gurin faɗuwa. Ofisa ya ce, "Ku je gida, za mu yi bincike zuwa gobe." Habib ya ja ta suka shiga motarsa suka yi gaba. Kawu ya shiga tashi cikin tashin hankali. Datti kam jiki ba daɗi, da kansa yake bi gari gari, ƙauye ƙauye, sai dai ba nufi ba labarinta ba kuma ɗan Liti. Hankalin Datti ya ƙara tashi, nan ya fara zuwa gun malamai akan a mai addu'a akan ‘yarsa ta fito. Sai dai har yanzu babu labari. Datti duk ya canza, magana ma ba damunsa ta yi ba, ba dukiya ba ‘yarsa, dama waɗancan sun gudu, duk ya zama abin tausayi. Yau kwanan Asharaf 3 a asibiti, 'yan sanda su ne suke tsaron ɗakinsa. Sai dai duk abin da ke faruwa ɗan Liti na kawo mai rahoto. Little kam ta yi kuka sosai ganin yayanta cikin wannan hali. Haka ma Anisa, duk yadda ta so akan ya bar ta ta zauna a gunsa, sai ya ce mata ai Umma ma ba lafiya gare ta ba kuma tana buƙatar ta. Umma kam neman yadda za ta fito da Asim take yi, sai dai duk inda ta je ta nemo taimako ko agaji, wannan uban kuɗi sai kaga kowa yana ɗauke kai. Yau da kanta ta shirya ta zo gun Asharaf. Bayan sun gaisa ta kalle shi ta ce, "Asharaf, in har na yi abin da ka ce za ka saki ɗana?" Asharaf ya ce, "Zan biya kuɗin da ake bin sa, zan kuma yi belinsa." Ta ce, "Na ji, yaushe kake so in faɗa?" Murmushi ya mata ya ce, "Zan sanar da ke lokacin." Cikin damuwa ta ce, "Yaushe? Ko za ka sa a fito da Asim ɗin?"
Ya ce, "Karki damu, saboda an kusa a cikin satin nan insha Allahu." Nan ta fito ta gida. Daɗi shi ma ya zo, kuka sosai ya yi a gaban Asharaf. Magana ɗaya yake cewa, "Asharaf, ka yafe ni." Kalmar da kawai yake faɗa kenan. Asharaf ya kalle shi ya ce, "Kar ka damu Daɗi, ko ma menene na yafe maka." Yau 'yan sanda suka isa kamfani ɗin da kawu yake, shi kam a wannan lokacin nema yake tattara komai na kamfani ɗin ya gudu. Bai taɓa tunanin za a zagayo kansa da wuri haka ba. Yana zaune a ofis suka iso. ID ɗinsu ogan ya fito da shi ya ce, "You are under arrest." Kawu ya daure ya ce, "Akan me kenan?" Ofisa ɗin ya ce, "Mun kama ɗaya daga cikin yaran da ka sa su suka cinna wuta a wannan gidan, sannan ya ba mu tabbacin kai ne ka sa su." Kawu ya rikice ya ce, "A ina? Ƙarya yake min, Asharaf ne ya zuga shi." Bai yi auni ba ya ji an dankara masa ankwa. Nan fa hankalinsa ya tashi, ya shiga sambatu yana cewa a kira masa Ruma, shi fa bai san me ke faruwa ba. Su dai suka yi waje da shi. A sel aka garkama shi, sannan aka umarci Asharaf da ya zo. Bayan ya zo ne nan ya ba su wayarsa, suka ji duk abin da ya faru a lokacin. Hankalin kawu ya tashi, ya dinga musu hauka a wajen. Nan aka shigar da ƙara kotu. Kawu kam an ga rayuwa, bai taɓa tunanin zama a cikin wannan ɗakin ba duk tsawon rayuwarsa. Duk ya yi baƙi ya je mi Ruma kawai yake kira. Ya ma rasa inda zai sa kansa, ya yi tunanin ba su kuɗi su fitar da shi, sai dai ina, duk inda ya zaga abin ya ƙi yiwuwa har ranar zamar kotu. Nafi sun fito daga masallaci a garin Makka suna tafe ita da Momi. Momi ta kalle ta ta ce, "Gashi har mun kusa komawa, ban ga ko waya kun yi da Asharaf ba." Nafi ta yi ƙasa da kai ta ce, "Na san zai nemi mu in har ya nutsu." Momi ta yi murmushi ta ce, "Nafisa, kina burge ni sosai, kina ma mijinki uzuri, ba kamar wasu matan zamanin ba." Nafi ta kalli takari yadda ta ga an biyo su ana kwasan kayansu da suka baza a kan titi da gudu, kamar me suna zabga gudu. Ta kalli Momi ta ce, "Ni kan Momi, wai haka duka takari suke suna zama a garin nan san ba daraja?" Momi ta yi murmushi ta ce, "Ba duka ba ne suke rayuwa haka, sai dai akasarinsu abin da suke kenan, sai dai addu'a." Nafi sun zo tsallakawa, wata ta taho da kayan saidawanta da gudu, ta bangaje ta da ƙarfi wanda sai da ta faɗi. Matar ta tsaya tana ba Nafi haƙuri. Momi ta kalle ta ta ce, "Haba baiwar Allah, ku dinga abu da hankali mana." Nafi ta ɗago don yi mata magana, mai idanunta zai gani mahaifiyarta ce sanye da wata doguwar riga da hijabi, tana riƙe da kayan saidawanta a hannunta, tana yi tana waigawa. Ganin an biyo su ya sa ta juya za ta tafi. Cikin zafin nama Nafi ta jawo hijabinta ta riƙe. Matar ta kalle ta ta ce, "Malama, ki yi haƙuri na ce." Nafi ta ƙara ƙura mata ido ta ce, "Inna?" Kallon mamaki matar ta mata ta ce, "Ban gane ba." Hawaye ne ya fara zuba daga idon Nafisa ta ce, "Inna, ni ce fa Nafi." Idanu matar ta zaro cikin tsananin kiɗima ta ce, "Nafi?" Momi ta fahimci me ke faruwa, ganin an biyo su yasa ta ce, "Mu ce ɗaki, kwayi magana a can." Nan suka ƙarasa hotel ɗin da suka sauka. Nafi hannunta na cikin na mahaifiyarta, kuka kawai take yi, ita kanta matar kuka take. Nafi ta daure ta ce, "Rayuwar da kike so kenan, kika bar ni a ƙauye ni kaɗai?" Inna ta share ta kwallar ta ce, "Nafi, ki yafe min, wallahi na yi da na sani sosai na barinki." Nafi cikin kuka ta ce, "Menene abin burgewa a nan? Sannan ina ƙanina Mudan?" Uwar ta share kwallar ta ce, "Mudan tun da ya girma ya bi abokai suka shiga hidimar duniya har abu yake sha. Na yi faɗan har na gaji, na yi da na sani har ba iyaka. Ran nan aka zo min da labarin haɗarin mota da suka yi." Hankalin Nafi ya tashi ƙwarai, ta ce, "Me yasa baki koma ba bayan rasuwarsa?" Ta ce, "Da wani idan zan koma bayan kayan datti da na sata na bar iyaye na, sannan na barki, na kuma yi sanadiyar mutuwan ɗana, ni kuma mai zan koma in yi?" Kuka sosai take yi wanda hankalin Nafi ya ƙara tashi. Nan suka shiga yin kuka. Momi ta tausaya musu, nan ta ba mahaifiyar Nafi shawara akan ta dawo nan da zama tunda sun kusa tafiya, kuma international ne, za ta biya kuɗi a wuce da ita. Godiya sosai inna ta dinga yi, haka ma Nafi. An yi zama a kotu inda lauya ɗin Ashraf ya dinga fito da shaidu na garari, ciki kuwa har da Awwal Max, Umma da kuma Daɗi Alhaji Uba, sannan ga wasikar mahaifinsa, ga kuma yaron da aka kama ya sa wuta, ga maganar kawu wanda Asharaf ya ɗauka. Hankalin lauya ɗin kawu ya tashi ganin ba wata mafita. Nan fa kowa ya san abin da kawu ya yi ma Abbas da ɗansa. Kotu ta umarci dole ne a yi ma Daɗi da Momi hukunci, sannan Umma ma.
Kawu an yanke mai hukuncin ɗaurin rai da rai saboda ya kashe Abbas, sannan ya nemi kashe Asharaf, banda dukiyar maraya da yake amfani da ita. Dadi kuma an yanke mai hukuncin shekara 10 saboda shi ma da shi aka haɗa baki gun yin kisa, sannan shi ma ya ci kuɗin maraya. To jama'a, duka-duka yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe za ku ji.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.